Dai kowa san kura da ɗan banzan kwaɗai ko? Kawai sai ta je ta shiga cikin lambun sarki. Kun san cikin lambu ana yin gidan gona ko? Inda ake ɗaura dabbobi ko su doki, akuya, tinkiya. Kura kana shiga ta samu kwaleliya akuyar sarki, ta kama ta cinye. Ce wai wani irin almajiri ne? Tana leƙowa sai ta gan shi. Sai sha ila gari kuma sai ya ci gaba da waƙa: za mu da kura, za mu da kura, za mu da kura ta shawo kashi, za mu da kura, za mu da kura.
Za mu da kura ta shawo kashi.
Kenan aka zo gidan sarki, ana shigowa fadawa suka kama kura. Kun san su waye fadawa?
A'a.
Wannan mutanen masu zama gidan sarki, za ku gansu da jajjayen kaya. Wane irin kaya suke sawa?
Jajjaye.
Wane irin kaya suke sawa?
Jajjaye.
Aka kwashe 'ya'yan cikin ta duka. Kun san me 'ya'yan ciki? Sahanji wane ne da aka kwashe. Yara na gida, ku gaya mani, ga Usman can. To Usman, gaya mani. Kun ga Usman na gida ya ce da ta je gonar sarki mi ta ci? Naman akuya. Usman, to. Da ta je gidan sarki aka kwashe 'ya'yan cikin ta, da me aka cika mata ciki? Sa'adatu.
Toka.
Sa'adatu ta ce mi?
Toka.
Ku taɓa mata. Wa zai gaya mani mi yake, wa zai zama gwamna? Wa ke sai ya zama gwamna? Muhammadu. Muhammadu ya ce mi yake so ya zama?
Gwamna.
Me kake so ka zama?
Gwamna.
Ku taɓa ma Muhammadu gwamna. Wa yake so ya zama likita? Ummul Khair, me ke so ki zama? Ummul Khair ta ce mi take so ta zama?
Likita.
To ga likita nan. Likita me yake bayarwa?
Magani.
Wa ke so ya zama malamin makaranta? Wa ke so ya zama malamin makaranta? Khadija ta ce mi take so ta zama?
Malaman makaranta.
Mi take so ta zama?
Malaman makaranta.
Taɓa ma malamin makaranta.
Lauya.
Umar zai zama mi?
Lauya.
To yara, mun gode. Kuma yara na gida, sai ku shirya ku gaya mana me kuke so ku zama. Wa zai gaya mami ta je gonar sarki ta ci? Ummul Khairi. Ummul Khairi ta ce mi?
Nama.
Ku taɓa ma Ummul Khairi. Shi kenan aka zo gidan sarki, ana shigowa fadawa suka kama kura. Kun san su waye fadawa?
A'a.
Wannan mutanen masu zama gidan sarki, za ku gansu da jajjayen kaya. Wane irin kaya suke sawa?
Jajjaye.
Wane irin kaya suke sawa?
Jajjaye.
Yara manyan gobe, idan da rabo kar amsawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Yara manyan gobe, idan da rabo kar ku musawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Yara manyan gobe, idan da rabo kar amsawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Yara manyan gobe, idan da rabo kar ku musawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Wanki nake kuta sanye danda danda Shi titi na wucewa ko shaba ke na ƙaba iye iye danda danda maraba danda. Ku bani wuri na hangi
Maraba danda. Isa yana wucewa ko barci nake kuta san iye iye danda danda.
Wanki nake kuta sanye danda danda maraba danda. Shi titi na wucewa ko shaba ke na ƙaba iye iye danda danda maraba danda. Ku bani wuri na hangi.
Jihar Katsina ta bi sahun takwarorinta na duniya wajen bikin ranar ba yara damar yin karatu a bayyane.
The name of my school is Garba Kaita Memorial Primary School. Adam can kick. Adam can kick.
Da yake magana a wajen bikin, shugaban hukumar kula da ilimin firamare ta jihar Katsina, wato SUBEB, Alhaji Lawal Buhari Daura, ya ce ana bikin ranar ne domin ba yara ƙanana damar yin karatu a bayyane. Shugaban hukumar ta SUBEB da ya magana ta bakin sakataren hukumar Isiyaku Bello, ya ce shirin dabarun koyarwar zamani na Jolly Phonics ne ya shirya bikin ranar a Katsina.
Shugaban hukumar ya ce shirin na Jolly Phonics yana taimakawa sosai wajen ƙara fasa ƙwaƙwalwar yara su yi karatu a faɗin jihar. Ya kuma yaba wa hukumomin bada tallafi na duniya irin su asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da BESDA da kuma shirin na Jolly Phonics, ganin yadda suka tallafa aka ceto ilimi tun daga tushe. A tsokacinsa, shugaban da ke kula da shirin na Jolly Phonics mai kula da shiyar Arewa, Alhaji Umar Faruk Bello, ya ce an bullo da ranar ne a shekara ta 2010. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware dukkanin ranar 5 ga watan Fabrairun kowace shekara domin bikin ranar.
The World Read Aloud Day has evolved into a global movement of millions of readers, writers, and listeners from communities all around across the world coming together to honor the joy of reading, the joy and power of reading and sharing stories, and continue expanding the mission and scope of global literacy.
A ta bakinsa, ranar na ba yara dama a faɗin duniya su yi bikin ranar.
Maraba danda, ita na masari gashi tsaune iye, iye danda, dan iye danda, maraba danda.
Cewa ku wanki nake kuta sanye danda, danda, maraba danda.
Yara manyan gobe idan da rabo kar amsawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Yara manyan gobe idan da rabo kar ku musawa, dan kowanne mutum da rawar da yake son takawa.
Tananku.
Ta zo mu ji ta.
Wannan dai ce.
Ta zo ta wuce.
Tatsuniyanmu ta yau tatsuniya ce ta dodo da yarinya. Ya sunanta?
Dodo da yarinya.
Kafa a ji tsoro a ruga. To, wata rana ne wata yarinya ita da yayanta Hassan da Usaina. Ya sunansu?
Hassan da Usaina.
Shi kenan aka aike su bakin kogi ɗiban ruwa. Kun san me ake ce ma kogi?
Eh.
Inda ruwa ke taruwa ko? Ake zowa da tulu ko tukunya ko jarka a ɗibi ruwa. Shi ake ce ma mi?
Kogi.
Shi ake ce ma mi?
Kogi.
Shi kenan sun zo sun duka suna cikin ɗiban ruwa. Dodo na zowa ya wuf da wannan yarinya, sai ya shige da ita cikin ruwa ya tahi. Yayanta ya je gida ya ce ma mamansu yana ta kuka, ta ce ina Usaina take? Ya ce mama Usaina, Usaina, kun san mutum ya gudu yana haki ko? Usaina mama, Usaina, dodo ya tafi da ita, wani baki ƙato mai ban tsoro mama ya tafi da Usaina. Mama ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Kun ga babu mai ƙarfin da zai bi dodo ko? Babu mai ƙarfin da zai iya bin dodo ko? Shi kenan. Dodo ya tafi da wannan yarinya sai kai ta cikin gidan shi da ke ƙasar ruwa. Tana nan kullum sai ya kawo gero. Kowa san me ake ce ma gero ko? Wanda ake yin mi da shi? Fura. Me ake yi da gero? Fura. Kullum sai ya kawo mata gero ta surfa, ta daka masu fura. Kullum a dama fura a share nan yayan ya gaji. Kullum in zai zo ibar ruwa shi kaɗai yake zuwa ya zo ya ta kuka, ya ta kuka babu ya uwar shi. Shi kenan. Ranar sai ce wa mama ya ni dai zan je in yi shuka bakin wannan kogin. Zan shuka dima. Kun san me ake ce ma dima?
A'a.
Wani abu ne mai kama da ƙwarya. Kun dai san ƙwarya ko?
Eh.
Kun san ƙwarya?
Eh.
To wani abu ne mai kama da ƙwarya. Idan aka shifka shi yaɗo yake, yana sakin ganyen shi ya ringa tafiya. Ya ce ma uwa idan na shuka idan na ga ya mutu bai fito ba, to Usaina ta mutu sai mu yi haƙuri. Idan kuma na shuka na ga yana nan yana tafiya, to Usaina na nan raye kuma wannan abin shi zai kai har inda Usaina ta tafi. Shi kenan. Ya zo ya rami ya shuka wannan dima. A kwana a tashi ranar dima ya fito a hankali ya yi ta yaɗo, ya yi ta yaɗo. Ya ce wa uwa aiko Usaina na nan da rai saboda dima na yana nan yana ta yaɗo. Yana zuwa ya ga dima ya tafi sai ya fara bin dima. Yau in ya bi shi sai ya ga daidai inda ya tsaya sai ya koma gida. Gobe ya dawo a haka dima ya ja shi ya kai shi har can ƙasar ruwa kawai sai gashi gidan dodo. Yana zuwa gidan dodo sai ya haye bisa bishiya. Kun san me ake ce ma bishiya?
Eh.
Icce. Me ake ce ma bishiya?
Icce.
Shi kenan sai ya je ya hau saman bishiya. Ya laɓe tana ta dakan fura, tana ta dakan fura. Kawai sai ta ga ganyen iccen ya faɗo. Sai ca ta kai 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 kai.
Tun da na zo nan gidan ban taɓa ganin ganyen wannan iccen ya faɗo ba. To me ke faruwa yau? Sai ta ga iccen ya ƙara faɗuwa, ya ce ai ko akwai wani abu. Sai ta ce ko kurciya ce ta faɗo sama, ta fara duddubawa. Sai bata ga kurciya ba, ya ce a'a, to yaya aka yi? Wane ne nan? Sai ce mata Usaina, ni ne dan uwanki Hassan. Sai ta ce ka san nan gidan dodo ne, kuma dodo yana gab da dawowa, sakko sakko. Ya sakko, kowa dai ya san dodo da ban tsoro. Yana sakkowa, ta je ta saka shi cikin wani ƙaton akwatin ƙarfe. Kun san akwatin ƙarfe ko? Ta je ta saka shi cikin akwatin ƙarfe, ta rufe, ta tura ƙarƙashin gado. Ta zo ta tara kan huranta. Dodo na dawowa ya ce, na ji ƙamshin mutum. Gaban shi ya faɗi. Kuma gaban ku ya faɗi? Ai ban gani ba. Gaban ku ya faɗi? Wai Allah. Gaban shi ya yi ta faɗuwa, ya yi ta faɗuwa, ya ta mazurai. Ta ce mutum, ai ni kaɗai ce mutum a nan gidan. Sai dai in ni za ka cinye dodo ka cinye. Ya ce ake na saba da ke, ina jin ƙamshin mutum. Ni dai ina jin ƙamshin mutum. Sai ta ce to ni dai daga ni sai ƴaƴana. Dama har ta haifi ƴaƴa guda biyu. Ta haifi Hassan da Usaini, ita duk maza ta haifa. Shi kenan. Sai ta ce dai ka cinye mu da ni da ƴaƴana. Sai ce mata ya a'a. A haka dai dare dodo ya gaza bacci dai ya shaƙa shaƙa shi. Kuma ku shaƙo ku ji kun jo? Ce na ji ƙamshin mutum. A haka dai har gari ya waye, dodo ya tafi farautar nama. Kun san dai dodo bai yi sai da nama ko? Kamar kura yake. Shi kenan dodo na tafiya ta ce mashi maza fito. Ya fito. Dan da nan ta kirɓa fura dawayya dawayya. Ta zuba cikin jikka. Ta ce mashi to maza mu je gida. Sai ta ɗauki 'ya'ya. Ta ruga da gudu. Tana tafiya. Dodo na dawowa gida ya iske ba ta nan. Sai ya bi sawunta. Kun san me ake ce ma sawu? Idan mutum na tafiya ba yana nuna alama ba a ƙasa? Dodo ya ta bin ƙasa. Kun ga abu ne cikin ruwa ko? Dole ya ga sawunsa a ƙasa ne. Laka ko? Shi kenan. Dodo na bi sai ya fara waƙa. Waka kai dodo za ya gida, bari dawar dodo za ya gida. Waka kai dodo bari dawar dodo za ya gida. Waka kai dodo za ya gida, bari dawar dodo za ya gida. Suna tafiya. Su ma 'yan sai suka fara waƙa suna waƙa kai dodo za ya gida, bari dawar dodo za ya gida. Waka kai dodo Bari dawar dodo za ya gida.
Za gida.
Sai ta ɗauko dawo guda ɗaya, lokacin dodon ya kusa iske su. Sai ta ɗauko ƙaton dawo ya ce mata ta tilla mashi. Sai ce mata ba shi yake so ba, ta bashi 'ya'yan shi. Sai ya sake biyo ta. Waka kai dodo za ya gida, bari dawar dodo za ya gida, yana bin ta yana waƙa. Sai ta sake ɗauko kan dawo ta ce mai ga 'ya'yanka nan, ta tilla mai. Kafin ya ruga da gudu, kun ga ai kan dawan zai ruga ya riga shi wucewa ko? Sadda zai ruga ya je inda kan dawo yake, su ma kun ga sun ƙara nisa. Shikenan sai ya je ya ɗauko kan dawo ya ga ba 'ya'yan shi ba ne, sai ya biyo ta yana kuka. Su ma sai su ringa waƙa, waƙa kai dodo za ya gida, bari dawar dodo za ya gida, waƙa kai dodo Bari dawar dodo za ya gida.
Za gida.
Shikenan a haka dai har suka samu suka kai cikin gari suna ta shashsheka. Suka je gida dandana aka gaya ma mayaƙan gari. Kun san me ake ce ma mayaka? Irin waɗanda idan yaƙi ya zo a gari suke yawo da takobi da mashi su zo su tara gari. Ai ko suka zo bakin gari suka yi tsaye, dodo na fitowa bakin ruwa ya gansu, sai suka yi ta halbin dodo sai ya mutu. Gogoriskan kusu ba dan gizo ba da na ƙarya. To yara na gida, ina fatan wannan labari ya nishaɗantar da ku. Yanzu kuma sai ku shirya ku ansa mana tambayoyi. Dan yau ban so wannan yaran su riga ku da gudu gudu su zo su anshe su fi ku fahimta. Kuma sai ku dage ku bani ansa. Wa zai gaya mani ya sunan yaran da suka je iban ruwa? Ta ce ya sunan su?
Hassana Husaina.
Taɓa mata. Wa zai gaya mani da suka je ibar ruwa wa ya tafi da yarinyar?
Dodo.
Ta cewa?
Dodo.
Ku taɓa ma Asma'u. Dodo ya tafi da ita, ina ya kai ta? Halimatu.
Can ƙasar ruwa.
Can ina?
Ƙasar ruwa.
Can ƙasar ruwa ko? Ku taɓa mata. Ko yayanta da ya tashi yana so ya ganta, me ya shuka?
Ice.
Me ya shuka?
Duma.
Ya ce mi?
Duma.
Ku taɓa ma Muhammadu. Da suka taho da ta biyo su cikin ruwa, da dodo ya biyo su bayan sun taho. Da ya biyo su, to mi ta ringa tilla mashi in ya ce ta bashi 'ya'ya? Maryam.
Yau.
Ta ce me ya tilla mata?
Dawan fura.
Ta ba ma Maryam. To jama'a masu kallon mu, duka duka ana muka ga ƙarshen wannan tatsuniya. Yara, sai ku shirya, kowa ya ɗauko kallabi ya sha ɗan mara. Saboda yanzu lokaci ne da za ku nishaɗantu da waƙoƙinmu na gargajiya. Ku fara bani waƙa ɗan Maliyo Maliyo.
Ɗan Maliyo nawa Maliyo ya je ina ne? Maliyo ya je Ilori. Maliyo ba zai dawo ba. Maliyo sai a watan gobe. Maliyo gobe da labari. Maliyo jibi da tambo sai Maliyo.
Tambo za mu gani.
Aloliyo lo
lo lo aloliyo, waƙar 'yan mata. To jama'a masu kallon mu, duka duka a ƙarshen wannan shiri namu na wannan makon kenan. A madadin abokan aiki na da suka tallafa mu wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hauwa Lawal nake cewa mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu. Yara, sai ku yi jinjina ga gidan talabijin na me?
Hausa Bakwai.
Jinjina ga gidan talabijin na ina?
Hausa Bakwai.
Amsawa dan